Go'o, ɗiɗi, tati, nayi, jowi, joweego'o, joweeɗiɗi, joweetati, joweenayi, 10.
Ana gayyato mu ne mu zo mu yi ɗauri, ba saboda kuɗi ba, zumunci muke yi, kamar buki ne haka. Wannan dai aikin gayya tun iyaye da kakannu ake yi, kuma mu ma da haka muka tashi muka samu wannan aikin gayya mu ma muke yi. Za a yi mana gayya, a gaya wa kowa da kowa ya zo, sai a zo a haɗu, sai a taru, sai a yi ɗauri, a ƙirga, a haya, a jefa a rumbu. Mahimmanci wannan, mu dai muna haɗa kanmu ne, kuma haka zamanmu yake. Haka muka tashi muka samu iyayenmu da kakannu suna yi, sun haɗa kansu suna yi, har muka taso mu ma muka ɗoru a kai. Nan kowa dai wanda ya yi noma ya tara amfaninsa gaba ɗaya, kowa an masa, kuma wanda ba a yi masa ba ma za a yi masa nan gaba.
Ina farin ciki da wannan mutane na gayyato suka taya ni na gyara wannan amfanin gona nawa, suka adana min shi. Ina musu godiya, ina musu godiya. Yadda Allah ya kawo su lami lafiya, Allah mai da kowa gidansa lami lafiya. Kuma Allah ya sa wannan amfani na ribanmu ne. Mu shinye su lafiya, mu ga bayansa lafiya. Ni ma kamar maƙoci haka in zai yi, mun je mun yi masa nasa, shi ma kwashe nasa ya adana nasa ya ɓoye. Wannan in Allah ya yarda ai ta ɗore kenan, in Allah ya yarda, in dai da nisan kwana kan ba ma mun ba, har yaran mu, jikokin mu ma duka dai gaba ɗaya, tunda mu ma tashi muka yi, muka samu tun iyaye da kakannu suna wannan abu na ɗin.
Ina nan zuwa.
Suna jin Hausa.